In kiɗa ta canza, dole rawa ma ta canza. Rayuwa takan kasance mai ɗauke da sauye-sauye, wato tana ɗauke da salallai iri-iri. Wani lokaci ta zo wa mutum da zafi, wani lokaci ta zo wa mutum da sauƙi, wani lokaci ta zo wa mutum da walwala, wani lokaci kuma ta kasance ta ma mutum cukurkuɗa, ta masa ɗaurin talala, ta yadda rayuwa za ta kasance mai ƙunci a gare sa. Dangane da haka, idan mutum a duk irin yanayin da ya tsinci kanshi, ana buƙatar ya yi ƙoƙarin tsara rayuwarsa, tsara al'amuransa ta dace da irin yanayin da ya tsinci kansa a ciki. Kenan idan yana cikin walwala ce, to ya tabbatar rayuwarsa ta tafi daidai da irin yadda rayuwar ta zo masa cikin walwala. Idan kuma yana cikin ƙunci ne, to dole ya zauna ya yi nazarin hanyar da zai bi ya gudanar da rayuwarsa yadda za ta zo masa cikin sauƙi dangane da irin wannan ƙunci da ya shiga. Wato kenan komai tsanani na ƙuncin rayuwa, ya yi ƙoƙari ya samar wa kansa mafita ta yadda ƙuncin ba zai haɗu mai da matsalolin da za su kasance sun daɗa naƙasa shi ko tauye shi ba. Misali ne a ce mutum babban ɗan kasuwa ne, a kullum yana iya samun ribar da ta kai ga naira miliyan 1 ko sama da haka ko kuma ƙasa da haka. Sai aka wayi gari ya kasance baya iya samun ribar da ta kai wa 10,000 a yini. Kun ga kenan dole ya ƙoƙarin rage kashe-kashen kuɗinsa, irin yanayin cefanen gidansa da taimako da yake wa al'umma da kuma sauran waɗansu hidindimun da suke iya janye mai kuɗi. A taƙaice wannan karin magana na nuni ne ga yadda ake buƙatar mutane su kasance masu lura da kuma ɗaukan matakai na taka tsantsan da irin sauye-sauyen da suke biyo bayan al'amuran da yake gudanarwa a cikin rayuwa, ta yadda duk ta yadda rayuwa ta zo masa, to shi ma ya kintsa, ya yi nazari da kyau domin ɗaukan matakan da za su tafi daidai da irin tsarin rayuwarsa ba tare da wannan sauyin ko sauye-sauyen sun kasance masu haifar da damuwa ko matsaloli ko wata turjiya a gare shi ba. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. A huta lafiya.